Allahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan kowa da kowa da ke cikin group yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. Kamar yadda aka saba dai, yau ma na zo na yi bayani akan abin da ya shafi gyaran jiki na mata, wanda mata suna ta ƙorafe-ƙorafen cewar yawancin abubuwan da ake faɗi a nan ya shafi maza ne kaɗai, ba abin da ya shafi mata ba. To gaskiya abin da ake faɗa a nan ai yana shafan mazan da matan ne a fahimta na, tunda abu ne na rashin lafiya kuma yana iya shafan maza da mata. Amma dai kai tsaye na san me ake so na yi magana a kai. To gaskiya zan yi magana ɗin. Akwai abubuwan da ban son yin magana a cikin group a kansu, amma dai ya zama dole kuma sai na yi sabida jama'a suna da buƙata akan abun. Abu na farko dai zan yi bayani ne akan abin da ya shafi gyaran mama na mace, wanda wannan haɗi da nake so na faɗa, idan mace ta yi amfani da su na tsawon lokaci, insha Allahu rabbi yana ƙara wa mamanta girma da kuma hana shi zubewa. Ko da a ce tana shayarwa ne ko da ba ta shayarwa, za ta iya amfani da shi. Illa dai wasu sinadaran da suke cikin shi maganin, ba zai yi kyau a ce macen da ba ta da miji ta yi amfani da maganin ba, domin zai iya jawo matsala. Amma dai ba wai ba zai yi maganin abin da aka yi domin sa ba, zai yi, sannan kuma zai jawo wata matsala ta daban. Wannan shine dalilin da yasa nake cewa matar da ba ta da miji, to ta yi ƙoƙari ta kiyaye amfani da abin da zan faɗa duka. Kuma zan ce ta cire wasu abubuwa ne ta yi amfani da su a haka. A madadin wannan abubuwan da zan ce ta cire ta yi amfani da shi kuma zan maye gurbinsu da wani abin na daban. To amma wannan da nake faɗa ga matar da take da miji, ko dai tana shayarwa ko ba ta shayarwa, za ta iya amfani da waɗannan abubuwa ɗin. Kamar yadda kuke iya gani, abin da na rubuta shine akwai farar shinkafa, akwai garin alkama, akwai garin habbatus sauda, akwai garin ayaba, wato wannan doguwar ayaba da ake ce ma plantain. Sannan akwai gyaɗa mai malafa, wata gyaɗa ce da ake cewa gyaɗa mai malafa, wata gyaɗa wanda take da zane tabbare-tabbare haka. Wasu kuma suna ce mata gyaɗa mai zobe. Akwai madaran gari. Waɗannan sinadarai ne ake haɗawa gu guda, in ban da madara da zuma. Duka sauran abubuwa guda shida ɗin za a haɗa su a wuri ɗaya ne, amma shi madara da zuma daga baya ne. Kuma in son samu ne ana shan kamar cokali ɗaya ne da safe, cokali ɗaya da yamma. Waɗannan abubuwan da nake faɗa muku duka yawansu ya zama kan iri ɗaya. Ma'ana in farar shinkafan kofi ɗaya ne babba, to garin alkama ma ya zama kofi ɗaya ne babba. Sannan garin habbatus sauda ma ya zama kofi ɗaya babba. Sannan garin ayaba, plantain, shi ma ya zama kofi ɗaya babba. Sannan ita ma gyaɗar ta zama kofi ɗaya babba. Daga nan in aka haɗa su guri guda za a sha cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da yamma. Haka za a sha na tsawon lokaci. Kar a sha bayan abu ya fara daidaituwa kuma a bari ya dawo baya. Za a ci gaba da sha. Illa dai iyaka matar da ba ta shayarwa, ita za ta cire madara a ciki, sai ta maye gurbinsa da hulɓa gwargwadon yawan wannan abin, rabinsa. In babban kofi, babban kofi ta saka, to hulɓa za ta sa rabin kofi ne. Matar da ba ta shayarwa, to shi ne. Matar da kuma tana shayarwa, to za ta iya amfani da madaran ne kaɗai, za ta bar hulɓa. Sannan matar da ba ta da miji, ita kuma za ta bar madara ne, za ta bar madara da shi da garin Ta sa a gurin gyaɗa, za ta cire shi sai ta sa yansun. A gurin madara kuma za ta cire shi sai ta sa hulba. To wannan shi ne abin da ake yi dangane da gyaran mama insha Allah. Gaskiya ne Hajiya, 10 nake faɗi yawanci. Shi ma wannan ɗin ban sani ba ko 10n zan faɗa ko kuma ƙasa da 10. Gwargwadon abin da ya sawwaƙa. To ga na biyun, shi ma kuma abin da ya shafi nonon ne, amma shi wannan ana samun man hulɓa ne tare da kuma man garin hulɓa ɗin. Amma ba gari ba, ƙwaraƙwaransa wanda ba a daka ba. Idan aka shafa man hulɓa ɗin a jikin nono ɗin, za a soya hulɓan ne shi kuma. Idan aka soya shi sai a zuba a tsumma. Za a ɗiba a zuba a tsumma sai a gasa nonon da shi. Ma'ana kar ya yi zafi sosai kuma kar ya yi sanyi, a dinga gasa nonon da shi. Shi ma wannan haɗin ana yin shi ne aƙalla safe da yamma, safe da yamma. Insha Allahu Rabbi. Sannan kamar yadda kuke gani, akwai man zaitun, akwai lalle, akwai kuma kurkur, akwai madarar ruwa wato Peak Milk. Wayannan abubuwa guda huɗu ana haɗa su a gu ɗaya ne. Sannan ana shafe jiki da shi ko'ina da ko'ina banda gashi na kai. Amma banda gashin kai ana shafawa ko'ina. Fuska za a kiyaye kar ya taɓa gashi. Za a dama man zaitun tare da dakakken lalle da kuma dakakken kurkur da kuma madarar ruwa. In aka kwaɓa gwargwadon wanda zai ishe ka. In iya fuskar kake so ka yi amfani da shi, gwargwadon iya nan za ka kwaɓa. In duka jiki ne kake so ka yi amfani da shi, za ka kwaɓe shi ne duka, ka shafe duka jikinka, inda hannunka ya iya kaiwa da kuma inda hannunka baya iya kaiwa, ana iya a shafa maka a wannan wurin. To za ka nemi ruwan ɗumi ne mai ɗan dama da za ka yi wanka da shi. Dama akan shafa shi safe da yamma ne, a dab da lokacin da za a yi wanka. In aka gama shafawa ya bushe a jikinka, da wuri yake bushewa, kana shafawa baya ɗaukar lokaci zai bushe. To yana bushewa insha Allahu Rabbi sai ka yi wanka da ruwan ɗumi. Wato ruwan ɗumi ya zamanto yana da ɗumi da sosai, ba wai ruwan ɗumi haka ba. Sannan kuma ba za ka dirza sabulu a soso a jikinka ba a yayin wanka. Bayan ka wanke shi abubuwan da ka shafa a jikinka, sannan sai ka gogi sabulun da hannunka, ka wanke ko'ina da shi da hannunka. Illa dai kana so ka wanke kanka da kuma ƙafafuwanka, za ka iya sa musu soso. Amma ban da haka jikin ba za a sa mishi soso ba. To a jarraba wayannan abubuwan na 'yan tsawon kwanaki a gani. Insha Allahu Rabbi za a yi mamaki. Bayan an fito daga wankan kuma sai a nemi man zaitun na shafawa. Asalin man zaitun, ba na sha ba, ba na kuma dafa abinci ba, man zaitun na shafawa. Don aka shafa wanda ba na shafawan ba yana sa jikin mutum ya baƙi, mata ba sa son shi. So a nemi na shafawa ɗin sannan sai a amfani da shi. To, Hajiya, wannan shine na huɗu, wanda kuma in son samu ne wannan ga baƙaƙe ne irina, wanda ya zamanto ita baƙa ce, za ta yi amfani da wannan. Akwai kurkur, akwai dalkai, akwai zuma, ƙwai da kuma lemon tsami. Waɗannan su ma haɗin yana yi sosai, yana gyara jikin mace, yana sa jikin mace laushi, sannan kuma yakan gyara fata ya dinga sheƙi a jikin mace. Wannan abubuwan da nake faɗa ma mata ne, amma maza ma suna iya yi wayanda suke da buƙata. Amma dai gaskiya ba lallai ne mace, namiji bai da buƙatar irin wayannan abubuwa ɗin, amma dai ga mata ne nake faɗa saboda ƙorafe-ƙorafensu da yayi yawa kan cewa ba a faɗan abubuwa irin haka. To gashi an faɗa yau, kuma wancan na farko da na faɗa na man zaitun da kuma lalle da kurkur da kuma madarar ruwa. To wannan ga Baƙa kuma akwai kurkur ɗin, akwai dalka, akwai zuma, ƙwai da kuma lemon tsami. Shi ma ana yin shi kamar yadda na faɗi wancan na farko. Bayan an game jiki da shi, kar a yi la'akari da ƙarnin da wannan zai yi, ƙwai. Saboda in akwai ƙwai za a yi tunanin ƙarni. To gaskiya ƙarnin zai zama da sauƙi saboda waɗannan abubuwan da aka zuba, musamman ma lemon tsami. Yawwa, ana iya yin shi kuma iya fuska, ana iya yin shi duka jiki. In aka yi shi duka jiki za a wanke ne, in aka zo wanka za a wanke ne da ruwan ɗumi sosai. Ba ruwan ɗumi salam salam ba, ruwan ɗumi ya ɗan yi zafi zafi yanda jiki zai ji. So sai a yi wanka. Shi ma ba a so a goga soso a jiki. Da sabulu za a yi kaɗai ko kuma a samu Dunlop wanda shi ne zai zama kamar soso. To haka ake yin. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga wannan kuma hajiya shi na biyar ne. Shi wannan ma shi ma na gyaran jikin ne. Akwai lalle, akwai ƙwanduwar ƙwai, ma'ana wannan yellow da yake fita a cikin ƙwai, shi ake samu a ɗibi kamar cokali 3. Sannan akwai manja, shi ma ana samu kamar cokali 3. Shi ma manja kala kala ne, ya kamata a samu manja asali mai kyau wanda ake sha, ake iya sha a haka. Sannan akwai kurkur wanda shi ma ana haɗawa da shi. Wannan haɗin ma kamar wancan ne, sai dai wannan haɗin ma mace da take zama baƙa za ta iya amfani da shi, sannan kuma farar mace ma za ta iya amfani da shi. Ba shi da wani illa a jiki ko wani makamancin haka. Amma dai kada ku manta, duka magungunan da na faɗa na gyaran jiki da na wanda ya zamanto na shafawa ne, ina gaya muku cewa ana yin wanka ne da ruwan ɗumi mai kyau sosai. Ruwan ɗumi sosai, ko dai wanda na faɗa na farar mace na farko da kuma wanda na faɗa na baƙar mace da kuma wanda nake faɗa yanzu na baƙa da kuma farar mace, duka za ta iya amfani da shi, wanda insha Allahu Rabbi yana yi sosai da sosai, mata suna yi sosai sosai. Insha Allahu Rabbi a jarraba. Hajiya, da ke nake, maza maza ki ɗauka a nan ki aikata su, kuma ki zo ki ba da labarin abin da kika gani dangane da gyaran jiki. Zan yi amfani da wannan daman da na ga na yi magana dangane. Zan yi amfani da wannan daman da na ga na yi magana dangane da abin da ya shafi gyaran jiki, na sako manja a ciki kuma na ce a samu manja mai kyau. To sai kuma na tuna da wani sirri da kuma manja ke yi. Ana shan manjan cokali 3 yayin da ake amai da gudawa. Misali ciwon nan na amai da gudawa, idan ya samu mutum akwai manja mai kyau a gida, to ya ɗauki cokali 3 ya sha, nan take za ki ga abin mamaki dangane da tsayawa na amai. So ko da mutum an ce baya amfani da manja, misali baya shan manja, kamar ni yanzu bana amfani da manja, ko a abinci bana amfani da manja saboda raina bai so. Amma idan ya zamanto akwai matsala kamar haka, idan mutum ya sha cokali 3, insha Allahu Rabbi gudawa na tsayawa da kuma amai dai insha Allahu Rabbi. Allah ya kiyaye. Wannan abu na gaba da zan faɗa wanda ya kamata ya ta'allaƙu ne a fuska, kuma ya kamata farar mace ta yi amfani da shi, domin ko baƙar ma za ta iya amfani da shi, amma dai yakan canja launi gaskiya wannan, musamman ma ga matan da suke so su zama kyawawa sosai, fuskan su yayi neat, ya zamanto gashi bai tsira a fuskan nasu akai akai. Za su yi amfani da wannan mai, da wannan mai. Akwai Dettol a ciki wanda kuka sani dai, wani mai ne haka kamar dai na wanki haka, Dettol dai kowa ya san Dettol ai. Da kuma sabulun Ghana kowa ya san shi. Garin zogale kowa ya san ki. Da kuma farar albasa, ita kirɓa ta ake yi sai a matse ruwanta. Wayannan abubuwa ne ake haɗawa gu guda sai a kwaɓa su, sannan sai a shafe fuska da shi.
Ka shafe fuska da shi daidai inda ake so a shafa, ba sai lallai ya taɓa gashi ba. Ana ba da gap kamar na awa 1 haka. Duka abin da na faɗa fa na shafawa a shiga a yi wanka, ana ba da gap ɗin kamar awa 1 ko ƙasa da haka kaɗan. Sannan zai bushe a jikin mutum ƙanƙararau, sannan sai mutum ya je ya wanke da ruwan ɗumi. Wannan ma yana gyaran fuska sosai da sosai. Hajiya, ku jarraba shi, za ku ga abin mamaki. In abin a ce ga mata masu gyaran jiki, masu wanda suke zuwa gyaran jiki gidaje, to ya kamata su yi amfani da irin waɗannan abubuwa ɗin, insha Allahu rabbi za su ga amfanin shi sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To wannan shi ma kuma na gyaran jiki ne, amma wannan sha ake yi. Ana samun ayaba ne da kuma lemon tsami da kuma tataccen madara da kuma ƙwai ɗanye kamar ƙwaya ɗaya haka. To ana sa, ana ɗan kaɗa shi ne da ɗanyen ayaba guda ɗaya haka, da lemon tsami aƙalla guda ɗaya ko rabi, da kuma tatacciyar madara aƙalla rabin kofi, da kuma ɗanyen ƙwai ƙwaya ɗaya. Sai a kaɗa su wuri guda a sha. Aƙalla a rana a yi sau ɗaya, wanda za ta iya na tsawon lokaci ki gani. Da farkon farawa yakan sa mutum ya ji gudawa. Mutum zai iya gudawa, wanda yake da matsalan basir ko kuma yake da matsalan sanyi yana iya gudawa. In mutum basir ne da shi, yana ɗan gudawa haka. Idan kuma mutum yana da sanyi ne, yana yin atini. So na ɗan lokaci, amma dai ana so mutum ya sha shi na tsawon lokaci ne. Sannan kuma yana maganin malaria shi wannan. Amma yakan tada shi ne kafin ya warkar da shi. Ma'ana idan yana jikinka a ɓoye, za ka ji ya taso sannan sai ya tafi. In ya taso baka daina ba zai tafi, amma in ya taso kuma ka bari zai kwanta. Ma'ana idan har ka fara sha kana da malaria, to zai tashi in yana ɓoye. Kuma in Allah ya yarda ka ci gaba da sha kuma zai tafi baki ɗaya ne insha Allahu rabbi. To Allah ya mana magani. Na gyaran jiki ne shi ma insha Allah. To alhamdulillahi Hajiya, na faɗi abin da na ga zan iya faɗa a cikin shi wannan abubuwa da na farfaɗa na gyaran jiki da kuma na gyaran mama. Gaskiya wasu kuma ba zan iya faɗan su haka ba. Akwai abubuwan da ya kamata a ce na faɗa amma kuma ba zan iya faɗan su haka cikin a waje haka ba. Wanda wannan kuma sai dai idan Allah ta'ala ya haɗa mu wani lokacin, ko dai a ta private, insha Allah rabbi zan iya gaya wa mutum sama da wannan abubuwan da na faɗa insha Allah. Amma wayannan ɗin dai ga su na faɗe su. Allah ta'ala ya sa ya amfane mu baki ɗayan mu, masha Allah. Futa lafiya, sai kuma wani jikon da yardan Ubangiji. Eh, gaskiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na taɓa yin magana kan sanyin mara da mata suke fama da shi, wanda suke ce masa toilet infection. Yakan damu kusan mata 10, za ka ga a cikin mata 10 kusan takwas daga ciki suna da shi. So wannan gaskiya abin da yake haifar da shi abubuwa ne da dama. Amma daga cikin abubuwan da ke haifar da shi toilet infection, yawanci, ma'ana sanyin mara, rashin kulawa da ake samu dangane da mata, rashin kulawa da wajen zama da yanayin tsarin yadda za a zauna da kuma tsarin na ƙananan kayayyakin da za a dinga amfani da su. Na sha faɗa a cikin shi wannan group ɗin yanda za a kiyaye matsalar tukunna, ba wai maganin ba. Yawanci sukan sha magani kuma matsalar takan tafi amma takan sake dawowa. Meye dalili? Shi ne ba a yin controlling ɗin abubuwa dangane da abin da ya shafi sutura da kuma wurin tsugunno. Aƙalla mace in za ta tsugunna a banɗaki, ya kamata banɗakin ya zamanto yana da tsarki sosai. Ma'ana an wanke shi sosai ko an zuba masa magani in son samu ne. Magani akwai irin su Dettol, akwai irin su wannan maganin da ake zubawa banɗaki, akwai su Hypon, duka ana amfani da su. Idan kuma ta gagara ma akwai toka, akan kwaɓa toka a tace bayan an wanke bayan gida a zuba a wanke da toka.
Akwai kuma gishiri haka na miya, shi ma ana yin amfani da shi wajen wanke banɗaki insha Allahu rabbi. Ba sai lallai kin wanke shi kullum da wannan abubuwan ba, amma yana da kyau kullum a ce za a wanke shi aƙalla sau ɗaya ko sau biyu a shi banɗaki a yayin tsugunno. Sannan kuma idan mutum ya je zai tsugunna a banɗakin, busasshen banɗaki, inda ya kamata ya tsugunna, ya kamata ya zuba mishi ruwa kafin ya tsugunna. Ba wai ya tsugunna kawai ya yi uzurin shi a busasshen banɗaki ba, a'a, ana buƙatan a zub da ruwa a inda za a tsugunna. Ma'ana kar tiririn busasshen simintin da ke wajen ko tiles da ke wajen ya taso ya shiga jikin mutum. So za a zuba ruwa, in aka zuba ruwa, akwai tiririn da wataƙila ido na iya gani ko ido baya iya gani, zai iya shiga jikin mutum. To wannan tiririn shi ma yana daga cikin kulawa na farko. Sannan kulawa na biyu, zama. Wurin zama ya zamanto mace kar ta zauna a kan siminti haka mai sanyi ko kuma a ƙasa. Ya zamanto tana zama a kan shimfiɗa ne ko kuma kan kujera na zama. Sannan ƙananan kayayyakinta, ma'ana irin su pad da brassiere da sauransu, ya zamanto wanda ta yini da shi ba da shi take kwana ba. Wanda ta yini da shi daban, wanda za ta kwana da shi kuma ya zama daban. Sannan an zo wajen wanke su, ya kamata a wanke su da magunguna ne kamar irin su Dettol ɗin da kuma Hypo. Idan hakan bai samu ba, ya kamata a jiƙa toka, in ta jiƙa sai a tace, sai a wanke da shi. Sannan kuma wajen shanya su, ya kamata a shanya su a rana ne, ba a cikin banɗaki ba. A rana ya ji rana sosai, sannan ba wai daga ya bushe za a ɗauke, ya kamata a bar shi ya sha rana sosai, sai a kwashe. In son samu ne, a samu dutsen guga a goge shi, sannan sai a je a ajiye su, a ci gaba da amfani da su. Safe ɗaya, yamma ɗaya. Kullum ya kamata ki yi amfani da guda biyu, 24 hours. Ya kamata ki yi amfani da guda biyu ne. To wayannan irin kariya ya kamata mace ta dinga amfani da shi. Sannan kuma a cikin abincinta ya kamata ya zamanto akwai irin su kanamfari da kuma irin tafarnuwa, ya zamanto baya rabuwa da abincin gida. Wasu kuma ba sa son tafarnuwan, to kanamfari dai zai wahala a samu wanda ba su son shi, so sai a dinga amfani da su ya ɗan yawaita a cikin abincinki ko kuma a shayinki. Ya kamata ki dinga zuba irin su citta ɗanye haka ko kuma busasshiyar cittan yayin da za ki tafasa shayinki da kike sha, ya zamanto akwai shi sosai, ya zamanto ya kama jikinki. Insha Allahu rabbi za a rabu da wayannan matsaloli ɗin insha Allahu rabbi. Game da magungunan shi kuma, na sha tallan magunguna a cikin shi wannan group ɗin. Na sha tallan maganin sosai sosai. Amma dai kiyayewa ɗin kusan shi ne rigakafi akan ma maganin. Amma mutumin da yake da matsalan zai iya sayan maganin ya jarraba. Za a dinga amfani da shi wannan turare bayan kowane haila kuma. Bayan mace ta gama tsarki daga hailar da ta yi gama, to insha Allahu rabbi za ta yi amfani da wannan na tsawon kwanaki. Yana da amfani sosai matuƙa gaya. Za ki ɗauki shi wannan turare ki ɗan saka shi a jikinki. Insha Allahu rabbi yana ɗauke duka wani ƙarni na haila, sannan kuma yana kashe cututtukan da ke iya kama dukkan mahaifa, tun daga mahaifa har zuwa waje. Yana maganin shi sosai kuma yakan hana shi wannan cututtuka na sanyin mara. Insha Allahu rabbi yana maganin shi ma. Yauwa, in kin je saya, kada ki sayi kowanne daga cikin waɗannan miski, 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 miski ɗin. In kin duba za ki ga wancan miski da na turo, miskin ɗahara, shi za ki gan shi fari ne kawai mai ɗan kauri, shi ne kaɗai wanda miskin da za a yi amfani da shi. Akwai miski ɗaya wanda kike iya gani mai yawan rubutun nan. A cikin shi baƙi ne a asalin turaren ciki, ba a amfani da shi. Idan kin duba na biyun za ki ga miski ne shi ma, amma jan miski ake ce masa, za ki ga ja ne shi, ruwansa ja ne, to shi ma ba a amfani da shi.
Sannan na uku, in kin duba za ki ga sandalwood ne, shi kuma fari ne kamar ruwa amma yana da kauri, to shi ma ba a amfani da shi, sai dai shi wannan ana amfani da shi a wajen irin su hammata da sauransu. Wasu ma sukan yi amfani da shi wajen gama haila ɗin, amma dai bai maganin abubuwa, amma dai yakan ɗauke ƙarni shi ma a sandalwood. Sannan kin duba akwai turaren Aisha a ƙasa mai baƙin baki, kuma shi ma abin ciki ɗin baƙi ne. Sannan akwai ɗaya shi ma ga shi nan kun fai kun ake ce mishi mai ja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa maza da mata, za a ce dai a lokacin mata ne yanzu, abubuwan da ake yawan faɗa akan mata ne. To ga amfani dai na lalle kamar yadda kuke gani, kamar yadda kuma an ce wai na saba faɗan abubuwa 10. To wannan ma amfanin lalle guda 10. Ga matan da suke fama da matsalan sanyin mara, ma'ana toilet infection, so sukan tafasa ganyen lalle ko kuma garinsa, a zauna a ciki na tsawon lokaci, sannan sai a zubar da ruwan. Gobe ma a yi haka, jibi ma a yi haka. Ana yin haka na tsawon lokaci, insha Allahu rabbi ana rabuwa da toilet infection baki ɗayansa. Da duk wani cuta kuma da yake kasancewa a gaban mace, da ya shafi har zuwa cikin mahaifa, in Allah ya yarda ana rabuwa da shi. Sannan kuma ana yi wa yarinya ƙarama wanda ta wuce shekara. Yarinya ƙarama da ta wuce shekara ana iya mata, amma dai ruwan ya zamanto da ɗan ɗumi, kar a shige shi bayan ya yi sanyi baki ɗaya. Da ɗan ɗuminsa za a shige shi. Sannan kuma har yanzu lalle garinsa yana maganin matsalan haƙori, ma'ana ciwon haƙori da ke damun mutum, ko tsutsa na haƙori, ko amosani, ko kuma warin baki. To wannan lalle yana maganin shi, musamman ma in aka tafasa shi ya zamanto da sai a tace, sai a guntsa a baki a riƙe. Insha Allahu rabbi yana maganin duka wata matsala da take cikin haƙori. Tsutsan haƙori ne, ciwon haƙori ne haka, warin baki ne, amosanin haƙori ne, duka yana maganin shi. Sannan kuma akan daka shi lalle a ɗebi garinsa da garin kanamfari da kuma gawayi, akan haɗa su a wuri ɗaya tare da lemon tsami. Sai a dinga dandala ana goge baki da shi. Wasu sukan sa ɓawon ƙoyi, ƙoyi dai da muka sani, wanda aka juye abin cikinsa za a jefar, sai a daka shi ya yi laushi, shi ma ana sanyawa a ciki. To insha Allahu rabbi in aka yi amfani da shi haka, aka yi brush da shi, aka dandala aka yi brush da shi, wannan tsatsa-tsatsa da haƙori ke yi yana fitar da shi ya mai da shi fari ƙal. A bayan an yi haka kuma sai a zo a kurkure baki da shi wannan dakakken lalle ɗin, insha Allahu rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abu na gaba da lalle yake yi ga mutumin da yake da ciwon ƙafa. Ciwon ƙafa ko dai na matsalan sanyi ne mai yawo, ko kuma ciwon ƙafa na matsalan hawan jini, duka ana jarraba lalle kuma insha Allahu rabbi akan dace. Amma dai wanda aka fi dacewa shine ya zamanto ba guda biyun ba. Ma'ana ya zamanto ba na hawan jini ba ne ciwon ƙafa, kuma ya zamanto ba ciwon ƙafa ba ne na sanyi. Idan ciwon ƙafa haka ne, insha Allahu rabbi idan aka kwaɓa lalle aka ƙunsa ya kwana aka wanke da ruwan ɗumi, insha Allahu rabbi sai a nemi albabnat. Akwai abin da muke ce ma albabnat, sai a dafa shi. In aka dafa shi sai a ɗumama wajen da aka yi ƙunshin da shi. Insha Allahu rabbi haka za a dinga yi.
Sannan kuma sai a nemi ma'ul kal tare da lalle da kuma man zaitun, sai a kwaɓa su a waje ɗaya, sai a dinga shafawa a wurin bayan an yi ƙunshin an warware, an ɗumama shi da ruwan albabnat. Sannan kuma sai a zo a kwaɓa lalle ɗin da zaitun da kuma ma'ul kal. Insha Allahu rabbi ana warkewa, mun sha jarraba shi insha Allah. Assalamu alaikum. Sannan kuma lalle ɗin dai yana maganin cin ruwa. Abin da ake cewa cin ruwa shine a ƙafan mutum za a ga in aka ɗaga musamman ƙanƙanin yatsa na ƙarshe, za a ga wani waje ya yi fari haka, yana ɗan zafi, yana mugun ƙaiƙayi. Sannan akwai wani ruwa da yake cirewa wanda ruwan nan mai mugun ɗoyi haka, tamkar dai kashi ma za ka ji ɗoyin wajen. Yakan yi tsanani ya kai kamar ya cinye rabin ƙafa ma za ka gan shi. To insha Allahu rabbi ana kwaɓa lalle da kuma ma'ul kal. Da ma'ul kal ɗin za a kwaɓa shi lallen, sannan sai a sanya a wajen, sai a ɗaure ya kwana. Da safe a wanke da ruwan ɗumi, sai a nemi za'afaran, man za'afaran, ma'ana za'afaran na ruwa, sai a shafa a wajen. In ba a samu za'afaran na ruwa ba, ana iya goga turare, amma akwai zafi yayin da aka goga turare, akwai ɗan zafi gaskiya, za a ji yana shiga mimi. Ko shi za'afaran da aka shafa yana ɗan yin zafin, amma dai gaskiya ana warkewa, baki ɗaya kuma ake warkewa insha Allahu rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sannan lalle yana maganin matsalar huhu. Matsalan huhu, idan mutum yana fama da matsalan huhu, to insha Allahu rabbi in yi amfani da maganin ɗanyen lalle, amma ɗanye ake nema wanda ba busasshe ba, ba kuma dakakke ba. Ɗanyen ake nema, kuma ana dafa iya wanda za a sha ne, ba wai da yawa za a dafa ana sha ba. A gaskiya ana dafa iya wanda za a sha ne. Ma'ana iya wanda za a sha shi ne za a dafa. Kamar dai lallen za a samu kaman ganyen lallen kaman ƙwaya uku zuwa huɗu, kar a raina yawansa. Sannan sai a samu ruwa kamar rabin kofi, sai a dafa da shi. Idan ya tafasa sai a sauke. Ana zuba mar siga a ciki ko kuma a zuba masa zuma. Ko da a ce mutum yana da matsalan suga zai iya sha, ba abin da zai iya yi. Lalle yana iya kashe suga, domin yana iya kashe matsalan suga. Shi yasa idan ka hambuɗe shi tare da lalle za ka ga zaƙinsa gaba ɗaya na sigan ya tafi. Haka yake maganin suga. So ana zuba suga kaɗan a ciki ko kuma zuma. Idan dai sigan ne za a yi amfani da shi, to za a dafa ne tare da shi. Kar a bari ya dafu sosai sigan. Ma'ana sai ya tafasa sannan sai a zuba sigan. In kuma zuma ne ma sai an sauke sannan za a sha, sannan za a zuba zuma insha Allah. Ana warkewa daga matsalan huhu. Wataƙila wani ya tambaya yaya matsalar huhu take, yaya ciwon huhu yake, idan ba a cika yin bayani ko yin ciwon ba, kuma da shike shi huhu magungunansa da yawa. A wani lokaci a cikin abincinmu ma sai mutum ya sha maganin huhu ba tare da ya sani ba. Sannan kuma shi yanda ake gane matsalar huhu, mutum zai dinga yawan ƙwarnafi. Matsalan huhu ne. Ƙwarnafi ma'ana ba wai mutum ya yi gyatsa ya ji wani abu ya taso ba. Wani lokaci har ma zai ga kamar dai amai ne, amma ba amai ba ne. Wani abu zai fita daga cikin abin da ya ci kaɗan, zai fito kamar a cikin yawu haka sai ya tofar. To wannan matsala ce ta huhu. Yana kama da ƙwarnafi. Abin da yake sa ƙwarnafi shine matsalan huhu. Insha Allahu rabbi mutum ya yi amfani da wannan zai samu afuwa da yardan Ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannan lalle yana maganin hajijiya insha Allahu rabbi. Ma'ana Jiri, in dai ba jiri ne na matsalan hawan jini ba, to insha Allahu rabbi yana magani. Amma na hawan jinin ne, wani zubin yana iya dakatarwa, amma wani zubin baya iya dakatarwa. Amma dai yana maganin jiri insha Allahu rabbi. In ka sha lalle wannan, ana iya shan koda dakakke ne, ana tafasa shi a sha da zuma. Insha Allahu rabbi yana maganin jiri. Wannan kuma za a iya dafawa da dama a sha sau uku a rana, ba kamar wancan na huhu da a take ake dafawa a take a sha shi kenan. In ana so a sake dafawa a sha, sai an sake dafawa kuma. Shi wancan ɗanye ne, wannan kuma busasshe ma ana iya yi, dakakken ma ana iya yi da shi. Shi wancan ana iya haɗawa da zuma ko da suga, shi kuma wannan ana iya haɗa shi ne da zuma kaɗai. Allah ta'ala ya mana magani. Ina ga kamar dai na faɗi kusan 10 ko? Daman kun ce 10 nake faɗa, na faɗa kusan 10, amma dai ba laifi zan ƙara wasu biyu zuwa uku insha Allahu rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga mutumin da yake da ɗan uba a hannu ko kuma ɗan uba a ƙafa. Dan ɗan uba yakan tsananta wani lokaci har yakan sanya hannun mutum ya yi ta jini. Ɗan uba shine wannan ɗan abu da yake fita ta gefen yatsun mutum. Idan ka ja, za ka gan shi da ɗan ƙarfinsa. Idan ka ja zai dinga damun ka, yana maka jini, wanda wani lokaci ko da ɗan wani abu ne ya taɓa maka farce za ka ji zafi. To ana ƙunsa lalle ne kawai a hannun ko a ƙafan da ɗan uban ya matsawa. Sannan kuma yana ƙara wa farce ɗin ƙarfi. Dan wani idan zai yanke farcensa, saboda farcen ba ƙarfi ma, za ka ga baya da buƙatan a kankare shi. Wani kuma za ka ga idan farcensa ya ɗan tsira ma, za ka ga yana kakkaryewa da kansa. To gaskiya yana maganin shi, ko na mace ne ko namiji ne, zai iya ƙunsa shi a hannun shi ko a ƙafa. Da nufin magani ba abin da zai yi. Allah ta'ala ya mana magani. Zan ɗan dakata a nan zuwa wani lokaci kuma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da barkanmu sake saduwa da lokacin da ake ciki. Aminci Allah tabbata a gare mu, kuma muna muku fata alheri kuma muna gaida ku. Ana samun ganyen gamji 41. Kowane sai a rubuta mai jaja ya zawaka. Jaja ya zawaka har su ƙare. Wanda ka samu haka nan za ka tsaya. In sun ka bushe sai ka dake su. Ka sa bintu Sudan. A hayaƙa akwai alheri. Sai na masha Allah. Kuna tare ƙaramar almajiran ku Abdullahi Ahmad da kuma mutane masu sana'a wuta lafiya. Muna kwari muna ziyara cikin da bibiya mu sallallahu.